Wane ne malami ko kuma su wane ne malamai?
Na'am.
Wato malamai wasu mutane ne waɗanda suke da daraja, suke da ƙima, suke da mutunci a cikin al'umma.
Na'am.
Amma kafin nan ya kamata mu fara sanin cewa me yasa ake ce musu ma malamai ɗin. Idan muka kalli kalmar, kalma ce da take da Larabci za a ce mu'allim ko kuma a ce mudarris.
Wato kalma ce da aka yi aranta kenan daga mu'allim sai ma Bahaushe mai da shi malam.
Malami. Yawwa, ko kuma mudarris, mai ba da darasi. To kaga kenan in ka koma asali za ka ga wato kalmar tana jingina wanda aka jinginawa zuwa ga mai ilimi. Wanda shi kuma ilimi, kamar yadda yake sananne, babu wani abu da yake da daraja a rayuwar ɗan adam sama da shi.
Na'am.
Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai umarci annabinsa ba sallallahu alaihi wasallam da ya roƙe shi komai face ilimi.
Na'am.
Saboda babu wani abu mai daraja kamar ilimi. Ya ce me? Wa qur rabbi zidni ilma. Saboda ba abin da ya kai ilimi daraja.
Na'am.
Cikin magabata wani yake cewa idan aka ce wa mutum malami, to babu wani abu da ya kai wannan daraja aka jingina shi da ilimi sama da kuma a ce masa annabi.
Na'am.
Don haka shi a yadda yake faɗa, daga annabi to ba darajar da take nuna girman ɗan adam sanar kuma a ce malami.
Sai malamai.
Eh.
Wato shine ake cewa malamai magada Na'am.
Magada annabawa. Wannan shine abin da malamai suke faɗa, kamar yadda ya tabbata ingantaccen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan me malamai ba wani abu suke gado ba sai abin da annabawa suka bari. Su kuma annabawa babu abin da suke bari a gada sai ilimi.
Na'am.
Don haka wannan sai nuna mana cewa wato malamai wasu mutane ne waɗanda suke da daraja, suke da tsada, saboda me? An raba su da abin da yake da daraja da tsada. Don komai lalacewar abu, in dai aka ce wane masaninsa ne, to sai ka ga me? Ya yi daraja. Duk abin, kowane abu ne, ko da shi abin a karan kansa ba shi da kima, matuƙar an raba masa kalmar sani, ilimi, to sai kaga abin ya yi daraja.
Sai ya samu wata kima da daraja ta musamman saboda wancan Kalma ta ilimi ko sani da ta shigo ciki.
musamman. Yauwa, shi yasa wani daga cikin magabata wanda yake koyar da mai neman ilimi hanyar neman ilimi sai ke cewa: "Ta'allam fa innal ilma zainul li ahli."
Na'am.
Wato ka koyi ilimi saboda shi ilimi ado ne ga ma'abotansa.
Na'am. Masha Allah.
Don haka duk wanda ka zan cewa malami, to wato yana da wata siffa wacce take ta musamman a cikin al'umma.
Na'am.
Shi yasa su malamai za mu iya cewa a taƙaice wato wasu mutane ne na musamman waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya samar da su a cikin al'umma, wanda suka fi kowa daraja kuma suka zamto wato kamar masu haskawa al'umma hanyar bi.
To masha Allah, a taƙaice mun ji, idan muka bar shehin malami ina ganin zai suka ne mana filin gabaki ɗaya. Mun ji wato ainihin su wane ne malamai.
Na'am.
Inda muka ji mutane ne masu girman daraja, kai mutane na sahun gaba a cikin al'umma ma gabaki ɗaya, wato jagorori na wato ainihin tafiya gaba ɗaya.
Ƙwarai da gaske.
Za mu so mu ji su malamai, tunda mun ji su wane ne su, waɗanne irin ayyuka ne ayyukan malamai ko kuma ayyukan malami?
To alhamdulillah, kamar yadda muka fahimci cewa wato malamai mutane ne da suke da daraja, suke da tsada a al'umma, za mu gane cewa wannan sai nuna cewa su ne waɗanda za su zamto kamar wato masu haskawa al'umma hanyar da ya kamata su bi.
Na'am.
Su ne kamar wasu fitilu wanda al'umma da su za ta yi amfani wajen bin duk tafarkin da za ta bi.
Na'am.
Hatta jagorori, kamar yadda malam ya faɗa, wanda suke shugabantar al'umma, suke a matsayinsu na siyasa, misali jagorori na siyasa, to za ka ga cewa a ƙa'ida wacce take a tun ta asali, malamai ne suke zama musu kamar fitilu wanda suke mai bin hanyar da ya kamata su gudanar da rayuwarsu.
Masha Allah, wato kira dai da kuma neman seta mutane akan layi.
Yauwa, don haka yana daga cikin ayyukan malamai shine wato ya zamto dukkan wani abu da yake Zai zamto alkhairi ne ga al'umma, su nuna wa al'umma shi. Sannan kuma dukkan wani abu da yake zai zamto wato cutarwa ga al'umma, shi ma su nuna mata, ba don kuma ba sai don ta guda.
Wato dai malamai sun ba da fansar kawunansu domin ceto al'umma kenan, domin tseratar da su daga wato ainihin
Wannan abin da zai zamto cutuwa a gare su zuwa ga abin da zai zamto musu amfani.
zuwa abin da zai zama nasara.